أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 24 ga watan 2, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 10 ga watan 9, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alfiyatu ibn Malik a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alfiyatu ibn Malik. Da fatar Allah ka sanya mana albarka cikin wannan karatu, kuma Allah ka amfanar da mu abin da a ciki, kuma Allah ka ganar da mu. Satin da muna yau karatu na tara kenan ko? Yau muna karatu na tara a cikin wannan littafin ya. Satin da ya gabata mun kammala bayanin watun wuraren da wuri na farko inda ake samun haruffa su maye ma harakat, kamar yadda ya ce wa gairu ma dhukir yanubu nahu ja akhu bani namir. Sai ya fara bayanin cewa warfa bi wawin wansiban bil alif, an muka kai wa shartu dhal i'rabi an yudafna la lil yaka ja akhu abika dha'tila. Insha Allah yau za mu tashi kaso na biyu. Malam ya ce bil alif irfa'il musanna wa kila idha bi mudmarin mudafan wusila kilta kaza kasnani wasnataini kabnai wasnatani kilta kaza kasnani wasnatani kabnaini wabnataini yajriyani wa takhlufu ya fi jami'i hal alif jaran wa nasban ba'da fathin qad ulif. To ina jin kila nan za mu fara fassara sai mu ga abin da satin da ya gabata mun kammala bayanin cewa wato waɗannan sunaye guda shidda, abuka, akhuka, hamuka, fuka, zumalin, summa hanuka, sadisul asma'i, wato ana musu raf'a da wawu, ana musu nasba da alif, ana musu jarra da ya. Sai dai wa shartu dhal i'rabi an yudafna la lil yaka ja akhu abika da'tila. Malam ya faɗi cewa bayanin lalle sharɗin musu i'rabi ay raf'a da wawu, nasba da alif, jarra da ya, to a raba su, amma fa kada a raba su ga yan mai magana. To bayan wannan sharaɗi akwai sharaɗin da suke ƙarawa, shine idan za a yi musu irin wannan li'irabi to lalle suna mufradai, kada su zan tasniya. Don idan ya zan abawa ne, to ko da an ce abawaka ko akhawaka, to mu'amala ce daban irin ta musanna za a yi, kamar yadda za mu faɗi nan ga. Idan an yi jam'i irin aba'u ko ikhwan da makamantansu ko afwahu na bakuna ko zawu, to za a faɗi irin mu'amalar da za a yi mai, cewa idan wanda ake wa mu'amala da harakat na za a yi irin aba'ukum. Don hakan ga in yana mahallin raf'a a sa dhamma, in yana mahallin nasba a sa fata, in yana mahallin jarra a sa kasara. To sannan kuma ya zamanto suna mukabbarai, kada a yi tasgirin su, kada ka ɗauki abun kamar sai Ubayyu. To idan kamar sai Ubayyu, to ko da yana Abu Bakrin ka ce Ubayyu Bakrin, to zaka mai mu'amala da harakat. Ja'a Ubayyu Bakrin, ra'aytu Ubayya Bakrin wa marartu bi Ubayyi Bakrin, da harakat zaka yi. Haka zaka wa ukhayyu da sauransu. To shine tun faya abin da ba mu faɗa ba. To wannan sati insha Allah yanzu mu yi bayanin waɗannan, ya shigo cikin kaso na biyu. Malam ya ce bil alif fa'il musanna wa kila idha bi mudmarin mudafan wusila kilta kazaka. Irfa'aka raf'anci al musanna abin biyun tawa. Abin da yake nufi da abin biyun tawa na nan ga Laraba suna ce ma abin da ake ce ma al musanna shine lafzun dalun ala isnaini, a samu lafazi yana gwadin abu biyu, sannan bayan ya zamanto yana gwadin abu biyu, to ya zan salihul bi ziyadatin fi akhirih, ya zan yana da ƙari ƙarshe ne. Sannan wannan salihul littajridi, wannan ƙarin da aka yi ƙarshe ne, to yana kyautato ana ya ɗebe shi. Shi bi ziyadatin fi akhirih salihul littajridi wa atfi mislihi alayhi, kuma ana iya adafta kwatankwaci ne tare da shi. Idan muka ce lafzun dalun ala isnaini, idan aka baka zaujun zaka ce mi biyu ake nufi, an baka shaf'un biyu ake nufi, sannan zaidani shi ma mi ake nufi? Biyu. Don haka kowane sunan lafzun na dalun ala isnaini, sai dai cewa bi ziyadatin fi akhirih, shaf'un na da ziyada? Baya da ziyada, don haka ya hita. Zaujin biyu yake gwadi, amma yana da ziyada? Baya da. Amma zaidani fa yana da ƙari. Sai ka ce kuma isnani shi ma ai biyu yake gwadi. Sai ce salihun littajridi bi ziyadatin, tare da ziyada, sai dai kuma salihun shi wannan lafazin da aka wa wannan ziyada yana kyautatuwa ɗebe wannan ƙarin. In ka ɗebe haka ya koma, amma isnani kana ɗebe waɗanga. Wa atfi mislihi alaihi, sai ka ce zaidun wa zaidun, zaidu da zaidu. To amma yanzu in ka ce alƙamarani shi kuma, to alƙamarani ƙamarun wa ƙamarun na ko kashin wa shamsun, inda Allah su wata guda akwai, bai da ɗan uwa, mufradina bai da ɗan uwa. Don haka alƙamara ne ana cewa.
Kuma lalle salihul litajrid na don ga ya kuma alƙamaru. Amma da ka ɗebe ƙarin nan kana ce kana koma haɗa wani wata ka ce wata biyu. In ka ji an ce wata guda biyu, kila wasu mutane na da yan haka kamar da watanni. Fa minhum budurun sab'atun qad tawassadat sama al-ula wal adli zuhran wa kummala. Amma ainihi wata kan gudana, sai dai aka manta mutane da dama da watanni sai a jami'in su. To amma idan aka nufi wanga wata dai da rana da ke fitowa aka yi tasniyar su, to ba tasniya ta ba hakikatan, mulhaqun bil musanna, sai wanda ya cika wannan sharuɗa. Lafzun dalun ala ithnaini, sannan bi ziyadatin salihun litajridi ismihi alaihi, to sai ya zan haka. To shi iri ne irfa'aka raf'ance shi bil alif da alif. Idan aka baka zaidun ya taho, ja'a mi haka ciya? To sai an kai daidai zaidu wa zaidun na kakkai haka na larabcin bai da daɗi a ce ja'a zaidun wa zaidun, ka ɗesa alihi su koma su biyu, ce ja'a zaidani, ja'a zaidani. Kaga zaidani fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi al alifu niyabatan an ad-dammati fi mahalli raf'in li'annahu musannan wan nunu iwadun an at-tanwin fi al-ism al-mufrad dun zaidun. Kaga tanwinin nan sai ka koma mai sai nan bil alif rafa'il musanna. To wannan shi ake nufi da musanna wanda ya cika waɗannan sharuɗa. Amma haka idan aka baka Allah zani, shin musanna na ya cika sharuɗa ko yana da tawaya? Me an mufradi ne? Allazi yana da ya. Idan za a wa allazi tasniya ga haƙiƙa ne, to allazi ya ne za a ciya. Yan nan sai an mishe ta kamar yadda ake cewa fata ya ne, fata a mai da alif ne shi kuma tunda asun niyya asa a ce asawa ne saboda wawuna. To za mu kai ga magana tai duk ire-iren su, bari sai mu fara da waɗanda ya fara togewa. Wakila ka raf'anci kila kila bil alif da alif, sai ka diba kila tasniyan mina me mufradi ne? Ka ji ya ƙara yawa ko? Me ko zama mufradi ya ƙara yawa ko? Eh, me an mufradin kila? La mufrada lahu kenan. Kenan lafzin an musanna la mufrada lahu min lafzihi.
Ya ce kilo kilo.
Kilo kilo Hausa da. To don hakan ga kila ana mai mu'amalan irin mu'amalar da ake wa musanna, amma mulhaqun bil musanna na la musannan, saboda waɗancan sharuɗa duk wanda bai cika su ba kar ka ce mai musanna, ko da ku kama irin mu'amalan musanna. Amma ho lokacin da zaka yi mai raf'a da alif, idza wusila, idan aka sadar da shi bi mudmarin da lamiri, alhali ne mudafan, yana wanda ya rabu zuwa garai. Ana cewa kilahuma, kila mudafun. To in kai abin ga sai ka ce wal ha'u damirun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli jarrin kilahu, don inda zaidu naka sa wurin nan da kana ganin jarra ta bayyana. Wal mimu harfa imadin wal alifu harfun dalun ala tasniya. To kaga abin ga me yake da suna kilahuma, su biyu din, su biyu din, kuma ana cewa kilaz zaidaini misali. Kaga yana da hali biyu. Idan ka diba nan kila an raba shi ga lamiri, nan ko an raba shi ga suna zahiri. To inda ake mai mu'amala ta musanna yanzu inda aka raba shi da lamiri, nan Laraba suka yadda. Ja az-zaidani kilahuma, ko da riƙe la takidi na ga az-zaidani, shi ko idan aka yi takidi ga marfu'i me za a wa shi wannan? To kaga rafa ta na mai da alif li'annahu mulhaqun bil musanna, haka za a yi mai an riska sai da shi. Shi na ce idza bi mudmarin mudafan wasila, kilta kilta ka zaka tamkar haka take, tana irin daidai da kila, amma ita ma idan aka raba zuwa gami ga lamiri, kiltahuma ja'at hindani, kiltahuma, don haka ga rafa kanan alif, ja'at hindani kilta. Amma in ka ce ja'at kiltal hindaini ko haka nan ka ce ina dai sun sa ta ga kilta, to bari a sa mai haka nan hindaini, an raba hindaini kilta zuwa ga alhindaini, suna na zahiri ba lamiri na ba. To bakin inda ake musu mu'amala musanna nan kiltahuma da kilahuma bil alif irfa'il musanna wa kila, ashe kila in ka diba ba ta cikin su ilhaqi ko an kai kilta ita ma ba ta ciki. Wa kila iza bi mudmarin mudafan wusila kilta kazaka. To isnani wasnatani, su biyu din ga biyu na maza da biyu na mata, to yajriyani suna gudana kabnaini irin ibnaini wa ibnataini da ibnataini. Sai ka diba isnani lalle yana gwadin biyu.
Amma wuri guda baka yi ɗibe mai ƙarin ga ba isnu na an ka haɗa da isnu bai ba da isnani isnatani. To yajriyani suna gudana kabanaini wa ibnataini. Sai ka diba sharuɗan da muka faɗi, aka ce lafzun dalun ala sunaini, ibnun, sai ka ce ibnani. Yana gwadin biyu ko bai gwadi? Alhamdulillah. Yana da ziyada ko bai da? Gata ziyada ana ya ɗebe ta ko ba ɗibiya? Ya koma ɗa yanzu haka ibnun ko? Sannan ana cewa wabnun kuma ko? Kaga wa atu misli ya cika sharuɗa. Ashe shi musanna na hakikatan. Sannan ibnatani fa ibnatuna aka hada da ibnatu, sai aka yi ijazi aka ce ibnatani. To wai isnani da isnatani ana riskas da su da musanna wanda a haƙiƙi. Don hakan ga in kai mai irabi kace ja asnani ra'aytu isnaini wa marartu bi isnaini, ko ja'at isnatani ra'aytu isnataini wa marartu bi isnataini, to ka tabbatar da haraf agga da kawwa isnani da alif, to humul haqina ga musanna ba musanna na ba, mulhaqun bil musanna bai cika sharuɗa ba. Haka isnatani shi ma mulhaqun bil musanna saboda bai cika sharuɗa ba, amma hu mu'amala iri guda za ka yi mai. To shi na ya ce kabnaini wa ibnataini yajriyani, idan za a yi raf'a a yi raf'a da alif. To sai ya ce al alifu alif takhalifu tana mai ma, to wa takhalifu ya fi jami'i hal alif, al ya'u ya takhalifu tana mai ma al alif alihin can da muka yi raf'a da shi fi jami'i ga dukkanin su, yana nufin musanna da mulhaqun bil musanna, amma jarran wa nasban, halin jarra da halin. Don haka da an baka azzaidani da shi ka yadda da musannana da ibnani, idan suka zo halin raf'a sai ka ce ja'a. Idan inna ta shiga, inna in kasa ba bi, kaga haka an kai mai mu'amala. To da abin ka ce ja'a zaidani kilahuma ko, shi ma sai ka sa mai alif kilahuma, ga alif nan ga in an kai haka ya hituwa, ga alif nan. To idan ka ce inna zaidaini yawa jayyid, to kilaihima an samu maratu bi zaidaini kilaihima, haka za a yi musu mu'amala. Sannan ja'at hindani kiltahuma, ra'aitu hindaini wa marartu bi hindaini kiltaihima, haka za a yi musu mu'amala. Yadda zaka cewa ja asnani ra'aitu isnaini wa marartu bi isnaini, kamar yadda ake cewa ja abnani ra'aitu ibnaini wa marartu bi ibnaini, mu'amala iri guda akai musu. Sai dai idan ka zo irabi wannan zaka ce alamatu raf'i al alif niyabatan an dhammati fi mahalli raf'in li'annahu musanna, shi ko wannan sai ka ce li'annahu mulhaqun bil musanna, shikenan na bambanci. Wa takhlufu ya fi jami'iha al alif, al ya'u ya takhlufu tana mayyama al alif alihi fi jami'iha ga dukkaninsu, amma huwa jarran wa nasban, fi hali jarrin wa fi hali nasbin ba'da fathin qad ulifa. Fa'ida mai amfani, bayan fataha wadda yake qad ulifa aka saba da ita. Idan ka diba da kacce kila ko dori alihin ga gashi na kassa mi kawwa lamun, to ko da ka jaye alif ka sa ya bar fataha ga kaga kilaihima. Isnani isnani sai ka taho ka sa inna ya zan halin nasba, to wagga fataha da annan kada ulifa ko dole an saba da ita. To idan ka jaye ta tunda inna nasba ta kai kuma ya an ka ce ake so, sai ka yi mi isnaini, shine ba da fathin qad ulif. Fa'ida tai ga irin waɗannan ba za ka gane ta sosai ba, amma yanzu da abin a baka zaidani da zaiduna, zaiduna sai aka sa inna mi take yi nasba, da mi ake wa zaiduna nasba? Da ya ko? Sai a shahe wannan musaya zai, shi ko mi ake ma zaiduna nasba da shi, mi ake mai nasba da shi? Da ya. Ga ta nan ya da abin wannan dalon din, saboda yadda an ka sa gabanta a ce za a yi mata kasara dun munasaba, to sai a ce a yi haka ya koma wannan, shi ma a ce a yi mai kasara ya koma. Ba za ka iya bambanta tasniya ba halin nasba da halin jarra da shi da jam'i, za su rikitas. Saboda zaida ni in ka ce zaidai kai yi kasara ga dalun zai kuma zaidi.
Zaiduna, in kai kasara ga ya'un lokacin da saboda munasabar ya halin nasba kace zaidi, za su koma da zaidani da zaidina, zaiduna, halin nasba da halin jarra za su zan iri guda. Abu guda zai bambanta maka shine nunu ta ƙarshe. Nun ta zaidani maksuriyata, ita kuma ta jam'i zaiduna maftuhiyata. To amma kuma ai waƙafi ake yi. Don haka da inna zaidain ka ce inna zaidin, da inna zaidin na zaidu na jam'i, inna zaidina da inna zaidini za su game, don waƙafi za ka yi. To don shi aka ce ba da fathin qad ulif. Rabbana arina allazaini, za a ce rabbana, da an ce arina allazina, ana gane mutum biyu ake nufi? Ba za a iya ganuwa ba. Ya koma da shi da allazina duka iri guda. Don shi na ya ce maka wa takhluful ya fi jami'i hal alif jarran wa nasban, amma ba'da fathin qad ulifa. Bayan waccan fataha da aka saba da shi, kada a canza shi. Yan nan dai a sa ta ɗaya yana zaidani ka ce zaidai ni, inna zaidaini. Isnani ka ce inna isnaini, isnatani ka ce inna isnataini, kilahuma ka ce kilai, kiltahuma ka ce kiltai. Amma wannan fataha da aka yi lokacin da aka sa alif, to a barta ko halin ya jarran wa nasban kenan. To ina jin nan muka abin ko? To alhamdulillah. Amin, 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 amin.